A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan yi dai ƙoƙari in gaya muku gaskiya, babu mafita. Babu mafita a cikin wannan rayuwa taku da irin abubuwan da ke samun ku. Don saboda duk wani mai hankali, mai ilimi, ko kuma wani wanda yake da wani abu na hannunsa wanda Allah zai tambaya ranar tashin ƙiyama, me kai da abin da na baka na falala, na albarka, don saboda ka tsira daga wannan wulakanci, kada ka shiga wuta? Ya san cewa ba shakka ba yadda za ku fita daga cikin wannan abu wanda kuke, tun ba tun yanzu ba ake cikin wahala. Ba tun yanzu ne ba ake cikin jahilci. Ba tun yanzu ne ba ake cikin girman kai da hassada da almubazzaranci. Bari in ce maku, ku je ku karanta Sura ta Saba'a. Ku karanta labarin wannan gari. Ina tsammani daga aya ta 15 ce zuwa ko ta 24. Ku ga cewa shin ku mutanen Arewa, ina bambancinku da wannan gari wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauka ya ba da misali ga wanda ya ba falala, amma ya ƙi bin, ya ƙi gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala? Da Allah ce jannatani an yaminin wa shimalin. Ku diba ku ga lokacin da kuke da pyramid na gyaɗa da na auduga. Ni na san cewa gidan kakana rumbunsu ko guda uku ne ko guda huɗu, to sai an ciro, an zudda, an hiddo, an ba da kyautan dammuka kafin a sa noman da ya na shekara. Mun tashi cikin arziki na cin abinci, ba kuɗi ba, bai tsammani ba danginmu suna ba da zakka, ba su da arziki, ba su da kuɗin za su ba da zakka. Amma dai akwai mutunci, akwai kare mutuncin kanka. Duk inda muka je abinci muke ci. Jannatani an yaminin wa shimalin. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatan tayyibatan wa rabbul ghafur. To mutanen Arewa, ƙarya ake maku. Duk wani mutum wanda ya ce shi shugaba ne ko kuma malami ne, ya ce za ku gyaru a cikin wannan girman kan da kuke da shi da almubazzaranci da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shikenan, na yadda Allah zai ba ku duk abin da kuke so. Amma me ya ce Allah Subhanahu wa ta'ala? Innama numli lahum liyazdadu ithma. Innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum azabun muhin, ko kuma lahum azabun alim. Abinda muka ba su, idan Allah ya ba ku, ya kare ku daga Boko Haram, duk abin da kuke so ya ba ku, duk gidajen ku kuma da su da zinari da azurfa, to liyazdadu ithma ne, za ku ci gaba da ƙara zunubai. Da karanta a cikin wannan littafi ɗazu-ɗazun nan, shi yasa ce zan zo in gaya muku girman kanku da wulakanci Ina wannan littafin yanzu shi nake karantawa na Umar ibn Khattab. Don saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan da akwai wani annabi, wani wanda zai gyara ƙasa a ji daɗi, kamar yadda ya bamu ya gaya mana mu bi shekaru na 34 na farko, to shi yana ciki. To ba shakka sai Umar ibn Khattab. Don saboda haka wanda ya ce abin da nake faɗi ba gaskiya ne ba, to ya je sai wannan littafi in akwai shi yanzu ma a duniya, ban sani ba, tunda littattafai ba wuya sun ƙare. Girman kanku nake so in ba ku bayani akan shi, akan hujja. Sai na diba akan ɗakin Ka'aba, na ga cewa ita dai ɗakin Ka'aba ɗin nan dai ba ƙaramin wuri ne ba. Amwaluha. Kanan nasu yuhudunal Ka'aba ko yahdunal Ka'aba. Daga mi? Daga fai'a, daga fai abin da aka samu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tana ita ma da abin da ake bata, ta saboda a gyara ta. Ana yin haka yanzu? Me yasa ba a yi? Ai masallaci ba na mutum ne ba, ba na gwamnati ne ba, na mutane ne. Ɗakin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su waɗannan marayun suka ce ya ɗauka kyauta, ce bai so, sai ya saya. Ya zo a burge mu da arziki. To abin mamaki shine Umar ibn Khattab hamma yuridu ya hadith nafsihi, yana tunani, tunani me yake yi? Wai shi ya kusanta da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara ɗaukaka shi. Da an ya'khudha hadha al-fa'id min amwal al-Ka'aba fa yaqsimuhu fi fuqara'a wal masakin. Wannan abin da ake ba Ka'aba shi zai hana, amma zai ba masakin da fuqara'a. Ku ji abin da yake so yi. Kada a bar wulakanci a cikin jama'a, mu zama ɗaya. Kuma na karanta wani hadisi wanda ba shakka wannan tunani nashi ya yarda da shi. Ya yarda da shi don saboda akwai inda na karanta cewa in kana da wani abu, wani abun hawa biyu, to ka ba ɗan uwanka guda ɗaya. Ba na son kawo waɗannan abubuwa don kada masu arziki su damu. Ina ruwana da su. Don saboda hajatul muhtajina sadda, ya hana roƙo, ya hana nema. To sai ya ce, "Laƙad hamamtu alla atruka fiha Ka'aba." Ba zai bar Ka'aba da wannan abin ba, da zinari da abin da ake kawowa da azurfa. Sai wani Shaibata ibn Uthman Hajjabi, wanda su ne suke da makullin ɗakin Ka'aba. Mun san abin da ya faru da aka ci Makka, za a ƙwace, sai manzon Allah ya ce a bar musu abinsu. A bar musu abinsu, suke da ilimi. Abin nan ne fa, mushrikai ne fa a lokacin nan fa.
Amma a ban masu. Ku ji da musulunci yake, ba mai iya magana ya gaya ma Amerika da Turawa cewa ku zo da abin da ya fi Alƙur'ani, za mu ba Alƙur'anin da sunna mu bi shi. To gashi lokacin da ba su shiga musulunci ba, wanda Allah ya ce kada ku wulaƙanta su. Addu namu ne ɗakin Ka'aba, na kowa da kowa ne. Innahu kana sahibani, innahu kana laka sahibani falam yaf'allahu, falam yaf'allahu. Shin Abubakar, manzon Allah da Abubakar sun yi wannan abu, Umar ibn Khattab? Ku ji fa, lokacin nan Shaiba ba musulmi. Oh, to, sorry, ku yi karan kawo wani abu. Wannan lokacin mulkin Umar ibn Khattab ne. Lokacin nan Shaiba ya musulunta. Ya musulunta bayan an ci Makka. Ya musulunta lokacin da aka je Hawazin, yaƙin Hawazin. Za a je kenan yaƙin Hunain, a nan ya musulunta. So wannan yana ba da labari kenan kafin Umar ibn Khattab ya bar duniya. Ya ce Rasulullah da Abubakar ba su yi ba, kai wani da za ka yi su, za ka yi wannan abu? ‘Yan uwana musulmi, wannan habba hab za mu ce wani abu ne wanda manzon Allah bai magana a kan shi ba. Amma na ce akwai hadisi wanda ba shakka da Umar ya tuna da shi a wani lokacin da zai yi amfani da shi. Ya gaya ma Shaiba, to amma ga hadisi, to idan ka ce ba haka ne ba, to kuma zan ɗan ɗiba dai in ba masakin da fuƙara sadda hajatuhu. Sai Umar ya ce kuma mara'ani su ne madubai na kenan. Iktada bihuma, zan yi koyi da su. ‘Yan uwana musulmi, ku ji har shugaba ne Umar ibn Khattab, amma an ce ga abin da ya kamata ka yayi, ba cikin littafi yake ba. A faɗi suna Abubakar da Umar daraja, ya ce bai isa ba, a su nake kallo. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma kufa mutum ya ɗauko littafi ya gaya maku, da saboda shi bai da mazhaba ba, bai da ƙungiya ba, sai ku ce shi wane ne shi? Don kurin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. To ya za ku shiga aljanna? Ku yi tunani ga wannan babban abin da na karanta, nace zan gaya muku. Ku yi tunani daga wannan abu wanda ya faru, misali daga Umar ibn Khattab. Idan da akwai manzo wanda zai gyara mutane, inda akwai annabi wanda zai gyara mutane akan abin da manzo ya zo da shi, idan lokacin Annabi Musa alaihi salam, Yusha'u kenan, Joshua, duk daga Annabi Musa babu wani manzo sai Annabi Isa alaihi salam. Shi ma da ya zo me ya ce? Ya ce ba ruwa na attaura haka take. Kuma idan ba ku tashi ba kuka fi mutanen Annabi Musa alaihi salam ilimi, to ƙarya kuke yi, ba ku da imani. Tsawon lokacinsa ni sai ku ce ba zan tashi ba in hi sahabbai imani.
Da aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ku ce ina da imani, ba ni da imani. Ya za ku hana ni in samu daraja 50 akan sahabbai? Manzon Allah ce duk abin da muka yi a lokacinmu muna da daraja 50 na wannan aikin akan sahabbai, don saboda lokacin ba mai kula da kai, ƙaryata ka ake yi, kai wane da kai baka isa ba, ka bar abin da kake ka zo ka shiga cikinsu, sa'annan su san ka. Ni ba ɗan lallashi, mu ba ɗan lallashi ne ba. Kamar yadda Khalid ya ce ma General Jarjar, ya ce Jarjar mutane na nan bayan mu, munan muna cikin ni'ima ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya isa ya zo tare mana da hankali, babu wanda ya isa. To mu a wannan lokaci namu, to ƴan uwana musulmi, ku je ku yi tunani, girman kai bai da kyau, jahilci jahilci ne. In ka ji gaskiya ka aiki da ita. Duk wanda ya ce maka manzon Allah ya ce, shi kenan magana ta ƙare. Ba mu so ma mu fiɗi masu Abubakar da Umar ɗin, ba mu so mu fiɗe su, da saboda ba za mu baka tsoro ba, ba za mu kira ka ka shiga aljanna ba. Amma duk wanda mai hankali mai son shiga aljanna aka ce mashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to sai dai in bai da uba ko bai da uwa, because ba mashi tarbiyya ba. Amma duk wanda ke da uwa da uba kuma ya tashi cikin daɗi a mashi tarbiyya, ba yadda za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai aikata ba. To ya rage gare ku ƴan uwana musulmi. Shi yasa har abada Arewa za ta dawwama a cikin wulakanci. Amma ban ce ba ba za ku fita ba, amma in kun fita a cikin zunubanku, to ku tabbata cewa Allah zai ƙara muku ithman ne. Inna ma numli lahum liyazdadu ithma, ba wani abu wani kwanciyar hankali. Assalamu alaikum.